To Hasiya, muna miki barka da zuwa wannan fili.
Ina godiya.
To madalla. Kamar dai inda muka gabatar da wancan girke-girken namu na wancan satin, to yau ma mun tanadar muku wani abu da muke za mu gabatar muku da shi. So abin da za mu gabatar muku da shi yau a cikin filin girke-girken namu shine fatira. To fatira kuma muna haɗa shi ne da miyan dankali. To yanzu abin da muka tanada a cikin abubuwan namu shine fulawa.
Amma Hajiya, kafin a yi nisa, shi fatiran nan kamar ba abincin Hausawa ba ne.
Eh, abinci ne na Larabawa. Shi wani nau'i ne na biredi. Eh, shi wani nau'i ne na biredi. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu ga abubuwan da muka tanadan muku wanda za mu haɗa wannan abinci. To yanzu na farko gashi mun tanaji fulawa, gashi nan. To sai wannan gari ne na nutmeg. Shi ana sa shi ne in mutum yana so. Wannan shi ƙwallon shi kenan. To idan aka daka ya zama powder, ga inda yake komawa. Powder ɗinmu. Sannan mun tanaji ruwa, ruwa.
Ta kawo ga shiri guda domin su za mu karu.
Da an fi so a rufe shi inda iska ba zai riƙa shiga ba.
Yanzu Hajiya, in ba ni da irin wannan ledan, zan yi
Sai ka samu da ledan, baƙan leda, ka saka ka rufe da shi. Sai ka sa murfinka ka rufe.
Ka rufe shi bayan ka
Sai ka sa, kar ka sa a rana, don duk wani abu da zaka kwaɓa shi da yeast ko waina ko me dai, in dai zaka kwaɓa da yeast, kar ka sa shi a rana. Zai maka tashi, amma idan ya tashi, in ka zo suyawa, texture ɗin shi, yanayin taushin abun ba zai maka yadda ke so ba. In dai ka rufe ka sa shi a waje mai ɗumi, kamar ka buɗe oven, in baka da oven ka buɗe cikin durowanka ka saka, ka sa.